Jama'a, don Allah don annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya. Wata sabuwa, Adam A. Zango ya girgiza Kannywood. Jarumi Adam A. Zango ya fallasa dalilansa na yawan sakin auren da yake yi. A sakamakon da ya wallafa a sahihan shafukansa na Instagram da Facebook, ya zargi tsofaffin matansa da aikata manyan laifuka. Tun kafin ya fitar da wannan saƙo dai, Zango ya yi gargaɗi a shafinsa na TikTok cewa kar wanda ya kuskura ya soma cewa da shi ba girmansa ba ne don ya yi tonon silili. A baya-bayan nan dai Zango ya shiga cece-kuce a social media tun bayan rasuwar jaruma Daso, har ma suka yi musayar kalamai da ɗan TikTok ɗin nan da ake kira da Dr. Hussaini Kano, wanda yake zaune a ƙasar Libya. Dama tun a can baya Adam A. Zango ya sha yin barazanar yin tonon silili, yana mai cewa mutane ba su san fa haƙurin da yake yi ba. Tuni dai wannan tonon silili mafi girma da Adam A. Zango ya yi ya zama babban abin tattaunawa a kafafen sada zumunta. Har kawo yanzu lokacin da muke haɗa wannan rahoto, babu ɗaya daga cikin tsofaffin matan nasa da suka yi martani dangane da wannan batu. Yanzu dai haka jarumi Adam A. Zango yana can ƙasar Ghana inda yake gabatar da wasan sallah. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa ya samu gagarumar tarba wacce ba a taɓa yi wani jarumi ba a ƙasar Ghana. Duk da cewa wannan karan bai tafi da yaronsa ko ɗaya ba, ma'ana bai tafi da abokin rakiya ba, shi kaɗai ya tafi ƙasar Ghana domin gabatar da wasan sallah duba da irin yanayin da yake ciki na depression. To jama'a, kar dai a sha'afa, ana sauraron labaran ne kai tsaye daga gidan talabijin Viral Kannywood da ke watsa shirye-shiryenta akan manhajan YouTube da Instagram. Yanzu za mu wallafa muku cikakken rahoton da mai girma Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram da Facebook dangane da yawan auri saki da ya yi a baya. Amma sai dai kafin sa muku cikakken rahoton, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha ta Viral Kannywood, ku taimaka ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kafin dai jarumi Adam A. Zango ya yi wannan tonon silili, gargaɗi ya fara yi ta hanyar cewa labarin rayuwar aurena da matan da na aura da kuma dalilan mutuwar auren. Mace ta farko Amina Uba, ta biyu Aisha Muktar, ta uku Maryam Lafiya, ta huɗu Mimi Gaudare, ta biyar Safiya Chalawa. Idan kuka ji sai ku yanke hukunci, sai in ga maƙiyan Allahn da za su sake zagina. Bai gushe ba yana cewa za ku gane irin shahada da sacrifice ɗina da na yi, kuma duk wanda ya rufa min asiri akan mummunan abin da nake aikatawa a Kannywood, Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine ainihin gargaɗin da jarumi Adam A. Zango ya yi kafin ya yi tonon sililin. Laifi na farko ya ce, na kama matata da laifin ɗan malele, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Jama'a, idan akwai wanda ya san ma'anar ɗan malele, to don Allah don annabi ya taimaka ya rubuta sharhi a sashin comment section domin jama'a su ƙaru su amfana su kuma san ma'anarsa, kamar yadda wasu da dama a cikinmu na san ba su san ma'anarsa ba. Sai laifi na biyu ya ce, an tura mun bidiyon batsa da matata ta yi da kanta akan in biya naira miliyan 1 ko a saka shi a duniya. Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Sai laifi na uku ya ce, na kama matata da cin amanata da ɗan uwana, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Bai gushe ba yana cewa idan na yi musu ƙazafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ku gaya min, maza nawa ne masu imagine?
Da za su iya haƙuri kamar yadda na yi. Idan kuma kuna buƙatar shaidu, ku rubuta min "witness" a comment section. Ya kuma ƙara da cewa duk wanda ta rufa min asiri, Allah ya tsine mata albarka. Babu wanda zai sake saka ni kuka a duniya daga yanzu. Laifinku ne da ba ku san komai ba kuke zagina ta hanyar ganin cewa ina yin auri saki. Ku zage ni ta yadda kuka ga dama, amma ni na warke. Their name are coming up next post, ma'ana zai bayyana sunan matan da suka aikata wannan aika-aika a posting ɗin da zai yi nan gaba. Duka-duka dai mata guda biyar jarumi Adam A. Zango ya yi tarayya da su, kuma duka ya rabu da su. Daga ciki ya bayyana laifin mata guda uku. Sauran biyun kuma bai ce uffan a kansu ba, sannan ya ba da tabbacin zai faɗi sunan matan nan guda uku zuwa nan gaba. Mata biyun da suka rage kuma ba mu san ko su waye ba, sannan ba mu san wane irin laifi suka aikata masa ba da har ya rabu da su. Allah shi ne masanin, shi ya bar wa kansa sani, sai kuma shi jarumi Adam A. Zango da wannan ƙaddara take faruwa da shi. Muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi ikon cinye wannan jarabawa. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare mana imaninmu. Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa fuskokinmu da fuskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ji daɗin wannan ingantaccen labari da tashar Viral Kannywood ta wallafa muku, to ku taimaka ku yaɗa wannan bidiyon, sannan ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Muna godiya. Muna godiya.